Mugun Ƙulli, Episode 6, Episode na 6. Da haka ya ajiye wa abban turarukan da ya kawo mishi a matsayin tsaraba, ya dawo falo inda ya iske Hindu inda ya bata. "Matar," ya faɗa yana mata wani yaudararren kallo. Ta ce tare da juyar da kanta. "A dube ni mana, matar." Ta juyo ta dube shi ta kashe idonta. Ya ce, "Faɗa min me kika fi so a duniyan nan?" Ta ce, "Abin da na fi so ya yi min nisa." Ba ta san lokacin da furcin ya fito ba. "Ayya, amma na so a ce bai miki nisa ba, ai da na ware ƙunjina na samo miki shi, amma ai na san rai da buri ba zai yiwu ba, don kin so wani abu ya miki nisa baya zama kin tattara burin kanki kin watsa kwandon shara ko?" "Haka ne, to amma babban muradi na a yanzu shine mutuwa." Sai saurin zaro ido, "Ban ji abin da kika ce ba, Hindu." Na san ka ji a walle, yadda ka ji haka na faɗa. "Ina, idan har mutuwa ce muradin ki, Hindu, ba ki min adalci ba. Manufata da tambayar ki meye muradin ki don in taya ki cika shi." Ta gama fahimtar shi tsaf akan abin da yake ƙoƙarin amayarwa, wanda tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi dai. Sai dai ina, ya yi latti ya kuma makara. "Hindu," ya kira sunanta. Ta dube shi ba tare ta amsa ba. "Ina so ki bani dama in amayar miki da abin da ke zuciyata. Allah shi ne ɗaya, Hindu, ba tun yanzu kike zaune a zuciyata ba. Na makala miki suna da matar tun lokacin da na soma jin wani abu mai kama da so, wanda a ƙarshe na gano shi ne son. Har kawo yau ban taɓa manta ki ba daidai da saƙon ɗaya. Wallahi har matsuwa na yi in zo in ganki. Don haka ina so ki nazari sosai a kaina. Zan dawo kafin in koma." Ya dire mata ledarta ta kamfanin Haramaina da ke ƙasar Masar. Haka ya dire na Hajiya kafin ya yi musu sallama ya wuce. Ko da wai babu Yawale a ranta, ba don ba shi da kyau ba, ba kuma don ba shi da kuɗi ba, a'a, domin Yawale babban jami'in kwastan ne mai riƙe da mukami mai girma. Shekarun shi 32, ɗa ne ga Alhaji Bashir mai aluminium, wani fitaccen mai kuɗi. Ko da a ce Yawale ba shi da gwaggwaban aikin da ke kawo mishi kuɗi, to dukiyar uban shi ta ishe shi kare yawa, bare ma bai tsaya ga dukiyar uban ba. Mahaifiyar Yawale ita ce kanwar Alhaji Aliyu Sabo, wato mahaifin Hindu, don haka Yawale ke jin ya kama. To amma ita Hindu sam Yawale bai bi ko ta kan farcen ta babare zuciyarta. Ta yaya ma za ta yi wa Jabir kishiya? Abin da ba zai yiwu ba ne. Kar ma Yawale ya wahalar da kanshi, idan ma ya samu wata to ya karɓe ta kawai, domin ita tuni ta tanadi amsar bashi, amsar ko ita ce ba ta yi ba kuma ba za ta yi ba. To, a can asibiti likita ya dube shi, amma dai akwai kuskure sosai fa a cikin abin da kuka yi. Ai, fata na gari lamiri, ba haka ne ya dace ku yi ba, don kuna so ku yi awo ga junanku, ai shi gane asalin so sai zama ya yi zama ake ganewa, ta yadda za a yi haƙuri da halayya irin ta zo mu zauna zo mu saba. Idan ya kasance wani ya shigo wanda sai mai haƙurin gaske ne ke iya jurewa, idan har aka jure to nan ma za a iya yadda so ya kai so. Ƙaramin misali, namijin da babu ta same shi, matuƙar mace ta jure babun shi to so ya kai so. Namijin da ƙaddara ta samu kamar kai kuwa, irin yadda ka yi, idan har mace ta yadda ta karɓe ka to shi ma so ya kai so. Don haka ina ba ku shawara da ku kiyaye irin haka, domin yana iya haifar muku da gagarumin matsala. Allah ya kiyaye. Lukman ya dubi Jabir da ke kwance da bandejin ƙaryar da ya naɗe ƙafa da shi. "Mun gode sosai, doctor. Ita ce fa ta fara kawo son awon Jabir ɗin. Shi yasa na nuna mishi shi ma ya yi nashi awon wanda ya fi nata. Amma kuma magana ka gaskiya ce, ni kaina sai da na yi wannan tunanin, amma insha Allahu ba za a kuma ba."
Ya ce, amma kun yi ƙoƙari ta yadda ba ta gane shirinku ba, duk da akwai abubuwa da yawa waɗanda suka zamo masu buƙata a yi musu fashin baƙi, amma dai a kiyaye gudun faruwa hakan a gaba. To likita, godiya muke. Da haka suka fito daga ofishin likitan, Lukman ya goyo shi a mashin ɗin shi suka yo gida, inda ya buɗe ɗakin shi ya kwanta. Yadda abin ko ya zamo shi ne, shi Lukman ɗin ne ya kira wayar Jabir ya sanar da shi abin da Hindu ta ce, don haka a take Lukman ya shirya mishi nashi irin awon abin da aka sanar da Hindun, inda wani arashi kuma sai ya zamto titin da suka bi suka taras da an yi haɗari da mai irin mashin ɗin Jabir ɗin, wanda a zahiri shi Jabir ɗin nashi mashin ɗin yana gidan yayar shi Zainab. Fitar da ya yi can ya kai shi don kar Hindu ta zargi wani abu, saboda sun yi za a sanar da ita da mashin ɗin shi ya faɗi, tun da sun san idan ta ji ba ta mashin ɗin za ta yi ba, ta Jabir ɗin za ta yi. To sun sanar da likitan abin da suke so ya yi musu akan wai za su tsirar da rayuwar Jabir ɗin, sai daga baya ne suka sanar da shi abin da ya gani bayan sun dawo gida. Sai kuma suka shiga tunanin ta yadda za a yi su isa gun Hindu. Kai kaɗai ya kamata ka je ka same ta, zai fi, cewar Lukman. A'a, Lukman, wanda ya kwanta da misa daga turkinta shi ya san yadda zai mai da ita ya ɗaure. Don haka ka shirya mu je tare yadda za ka warware ƙullin da ka ƙulla. Ito amma dai ba yau ba ko? A yau mana, idan ba yau ba sai yaushe? Mu bari zuwa gobe sai mu je, amma fa duk abin da ya biyo baya babu ruwana. Ba ma abin da zai biyo baya sai alheri. Ito, don kata ga laifina akan abin da na yi, rama cuta ce ga macuci. Sai ko Jabir ya shaƙe shi, wace ce macuciyar, ba dai Hindu ba? Ya ce, a ina, ni na isa in ce haka? Ya sake shi, suka bushe da dariya. Babu wanda ya san kullin da suka yi, hatta Hajiya bata san da hakan ba, saboda bai taɓa kwana a asibiti ba, sai lokacin da suka kintaci Hindu za ta zo sai ya je can ya miƙe a kan gado. Don haka babu wanda ya san abin da suka yi daga shi sai Lukman da Hindun da kuma likitan. To, har ga Allah ta manta da batun wani Yawale, bare zancen zai dawo ya ji abin da ta yanke a kan shi da soyayya shi. Abu ɗaya ne a ranta, wato Jabir. Duk da nisan da take cewa ya yi mata, ba ta taɓa hudar da zuciyarta koda da daƙiƙa ɗaya tag ba. Tunaninta yana tafiya ne akan yaushe ne za su gana, yaushe ne za ta cin mashi. Tana tsaka da tunanin da ya aure ta, zai da ya shigo wurinta. Anti, ga yaya Yawale, shi ya ce in kira ki. Ta dubi Zaidu. To Zaidu, ce mishi gani nan zuwa. Zaidu ya fito, inda ta janyo wayarta wadda ta jiyo kira a ɗazun ba ta ɗauka ba saboda rashin son hayaniya. Tana dubawa ta ga sunan Yawale. Ta miƙe ta zura dogon hijabinta ta fito, inda ta iske Yawale zaune, Zaidu ya kawo mishi ruwa da lemu. Ko da ta fito, Zaidu ya miƙe da shirin barin wurin. A'a, mutumina, ina za ka je ne? Yaya, zan jira ka ka fito ne. To, in same ka wurin motata, don idan na tafi ba lalle ne ka samu saƙonka ba, saboda kai kaɗai ne ban baka tsaraba ba. Don haka bari in fito in baka wayarka, ai na san dai chatin za ka yi ko? Zaidu ya yi murmushi. Godiya nake yaya, bari in jira ka a wajen. Ya fita waje, inda Yawale ya maido da kallon shi ga Hindu. Ya haske ta da murmushi. Gani na zo karɓar saƙona, ina fatan amsa ta ta zamo na amince ba ban amince ba. Sai ta yi ƙasa da kanta tana murza zoben da Jabir ne ya bata shi, ya zuba mata ido. Ke nake saurare, Hindu. Ta ɗago ta dube shi, idan ta ya kawo hawaye. Ta ce, ina fata amsar ba za ta dagula lissafinka ba. Ya ce, e, matuƙar dai kin amince Hindu, ba za ta dagula lissafina ba, amma idan har baki amince ba, to ba zan ɓoye miki ba, kin sakarwa zuciyata dafin da ba za ta taɓa warkewa ba. Ta ce, ka yi haƙuri yaya Yawale, wallahi ban iya ƙarya ko yaudara ba.
Ko da na iya, to wallahi ba zan yi maka ba. Allah ne shaida ta, dukkan soyayya ta na tattara na bawa mutum guda ɗaya tak, sai dai kuma abin haushin shine abin da na fi so ɗin nan da ya mun nisa, na rasa shi rashi na har abada. Amma ina ji a jikina nan ba da daɗewa ba zan riske shi mu zauna a tare, wato zan mutu. Tun da yake bai taɓa haɗiyar abu mai ɗaci ba irin wannan maganar. Idan shi ya kaɗa, ita da kanta sai da ta yi da ta sanin sanar da shi hakan, sai dai gaskiyar kenan. Ya kasa tsinkawa sai dai kallonta da yake yi. Amma me yasa ba za ki karɓe ni ba, Hindu, tunda wanda kike wa ya mutu? Me yasa ba za ki tausaya min halin da zan shiga ba a kan rashinki? Ina rantsuwa da maƙagin halitta, Hindu, da son ki na girma, a kanki na kawar da idona akan kowace ‘ya mace. A bari ya huce na yi wanda ya kawo rabon wani, amma dai kin san ba za a zuba maki ido a barki babu aure ba ko? To ki riƙe a ranki na shirya aurenki ko da ba zan samu zuciyarki ba. Zan iya auren ka matuƙar baka damu da son samun zuciyata ba, domin Hindun da ka sani a da daban take da ta yanzu, don ta yanzu gangar jiki ce kurum, babu zuciya a tare da ita, saboda ta daɗe da bayar da ita ga wani. Idan har ba za ka damu da zuciyata ba, sai in ce maka na karɓe ka. Sai dai tun a farko na sanar da kai ban iya ƙarya ko yaudara ba, saboda na san ba ni kaɗai kake so ba, ni da zuciyata kafi buƙata, haka ne? Da dube shi da tambaya. Tabbas haka ne, saboda Allah ya shi mutum mai tsananin kishi, idan ya samu gangar jikinta zuciyarta na ga wani shi, an yi ba a yi ba. Amma kuma a gefe ɗaya yana jin da dai ta kubce mishi gaba ɗaya, to gara ko gangar jikin ya samu. Ba tare da dogon tunani ba ya dube ta, na amince in same ki ko babu zuciyar Hindu. Ina so in buɗe ido in ganki a cikin gidana a matsayin matata. Ina son ki a haka. Don haka, kafin in tafi zan samu Alhaji da maganar. Bai tsaya ji abin da za ta ce ba, ya yi gaba abin shi. Ta bi shi da kallo baki sake, karfa ta bari ta faɗa garken zakoki da kuraye, domin ko ta san matuƙar Yawale ya isa ga babansu to fa magana ta ƙare. Da sauri ta isa ɗaki ta ɗauki wayarta ta soma kiran Yawale, amma wai aka ce mata ta duba lambar, wai ba daidai take ba. Bata tsinke da lamarin ba sai da dare ta karɓi saƙon kiran baban ta hannun ƙaninta Zaidu. Da azama ta isa domin ta san gama ta gama. Gabanta na dukan tara-tara ta shiga falon da sallama. Ya amsa mata tare da ya mata nuni da inda za ta zauna. Ta zauna jiki a sanyaye kafin ta yi wa aban sannu da zuwa. Barka da dawowa, baba. Yawa Hindu, ya gidan? Lafiya lau, baba. Zaidu ya ce kana kira na. Eh, dama don in ji ta bakinki ne, domin Yawale ya zo ya sanar da ni kin ba shi dama akan ya same ni, kun daidaita kanku, haka ne? Ta yi ƙasa da kanta saboda kunyar ta ƙaryata Yawalen, duk da ita ta ce ta amince za ta aure shi in dai bai damu da son samun zuciyarta ba. Shin kin fasa auren shi wancan saurayin naki na farko, ko ko rashin ƙafafu ya sa kin yi mishi bore? Ta dube shi jin ya zo gaɓar da za ta tanka. Baba, ai Jabir ya mutu, baka sani ba? Ya soma kaɗa kanshi, a'a, ban taɓa ji ba. To amma ya aka yi ko a gari ban tsinci labarin ba? Ta sharɓe hawayenta kafin ta ce, Baba, yau kwanan Jabir 7 da mutuwa, shi yasa Yawale yake so in aure shi, duk da na faɗa mishi zuciyata tana ga Jabir, to amma ina ga baba ka ba shi haƙuri kawai. A ta yaya za ki turo min shi kuma ki ce wai in ba shi haƙuri? Ko ko kina nufin tun da shi wancan ya mutu kin rufe ƙofar yin aure? Maganar banza, in kina jin shi Yawalen bai yi miki ba, me yasa kika turo min shi to? Ko ko ni ne mutumin banzan da za a ji ƙaramin magana a bakina? Hawaye ya biyo idonta, Allah ya huci zuciyarka baba, ba haka nake nufi ba, ka yi haƙuri don Allah. Na yadda na amince, idan har ka ga kyautuwarka ba wa Yawale ni, zan yi maka biyayya, amma ka gafarce ni, ban yi nufin in ɓata maka rai ba.